Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu a wannan tasha tamu mai albarka. Yau ma ban samu dama na fito a bidiyo ba saboda yanayi na ayyuka, Allah bai bamu dama ba. Ina ba ku haƙuri. Ina yi kowa fatan alheri. A title ɗina na wannan bidiyon na rubuta kan cewa duk mai shiga Instagram ya kamata a ce ya kalli wannan bidiyon, ko kuma duk mai amfani da Instagram ya kamata a ce ya kalli wannan bidiyon. Menene? A koda yaushe kamar yadda kuka sani, Instagram yana daga cikin abin da kullum zaka ji mutane suna matsala, suna cewa an ɗauke musu account ɗinsu na Instagram, an sace musu account ɗinsu na Instagram. Kullum sai ka samu tambayoyi akan wannan abu. To menene ke sa ake sace muku? Yawanci mutane da suke amfani da Instagram ba sa kunna two factor authentication akan wani Instagram ɗinsu, shi yasa ake kulle musu, ake sace musu shi. To darasi na yau zan nuna muka yadda zaka kunna two factor authentication ɗin, saboda duk wanda zai sace maka account ba zai taɓa samun dama ko nasara akan ka wajen sace maka account na Instagram ba. To ya za mu yi mu kunna two factor authentication? Daga yau in dai ka kalli wannan, idan Instagram ɗinka ba shi da shi, ka tabbata ka kunna two factor authentication, saboda shi ne kaɗai hanyar da zai hana ka a sace maka account ɗinka na Instagram. Sai mu shiga cikin Instagram. Muna shiga cikin Instagram kamar yadda kuke gani, misali ya buɗo mana haka, ga guri nan sama, sai ka zo ka danna a nan gurin account ɗin nan. Kana danna a haka, ga guri nan sama, wannan layukan nan guda uku, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, sai ka zo nan gurin settings haka, sai ka danna akan settings. Kana danna akan settings, ga guri da aka rubuta security, sai ka danna akai. Kana danna akan security, ga guri da aka rubuta two factor authentication. To wannan shine abin mai tsaro wanda babu irinsa a Instagram. Duk mai amfani da Instagram ya kamata a ce ya kunna wannan, saboda idan baka kunna wannan ba, wata rana zaka tashi kawai kaga an sace maka account ɗinka. Sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna akai, kun gani aka ce "Add extra security with two factor authentication". Sai ka zo sai ka danna akan get started, sai ka danna. Kana danna, za su ce maka "Two factor authentication will send a code to the number you choose." Akwai lamba da ake rijista idan zaka saka WhatsApp, Instagram. To zaka ga kan cewa idan ka saka, zaka ga ita ce lambar da za su ce za su turo maka code. Kawai sai ka zo, mu yanzu code za mu dinga karɓa, su turo mana code. To duk mutumin da ya tashi shiga account ɗinka, ko yana daga wata ƙasa ya tashi sace maka account, za su ce za su turo code akan layinka. Kaga idan ba shi da code, ba shi da layinka, kaga ba shi da damar da zai iya sace maka account ɗinka na Instagram. Sai ka zo sai ka kunna nan gurin. Kana kunna, kun gani za su turo min code akan wannan lambar ta da ta ƙare da 9453. Yanzu bari mu jira mu ga code ɗin da za su turo akan wannan layin, akan layin da yake kan wannan wayar ta za su turo. Sai ka tabbata layin da yanzu kamar ni layi na 9453 da ya kare da wannan, za su turo min code ta cikinsa, kuma layin yana kan waya, kuma ka tabbata layin yana kan waya. To idan ka kunna wannan two factor authentication din, babu wani wanda zai iya sace maka account ɗinka na Instagram. To yanzu bari mu jira code ɗin ya shigo. To yanzu kun ga code ɗin ya fito 730 596. Kun gani na saka code ɗin, sai ka zo sai ka danna next. To kana danna next, wannan shine tsaro da yafi kowanne a Instagram. Babu wanda zai iya sace maka account ɗinka na Instagram idan ka saka wannan, saboda idan mutum ya tashi sace maka account, za a ce za a turo code a kan layin da kai register Instagram ɗin. Kaga idan mutum bai da shi, ba zai iya sace maka account ɗinka ba. Kun gani aka ce mai "Two factor authentication is on." Yanzu na kunna shi, sai ka danna done. Ina danna done, yanzu two factor authentication ya kunnu. Wayannan code ɗin da kuke gani su ne recovery. Ko da a ce wannan layin da kai rijista ka manta shi, misali ko ya bata, ko wannan layin da za a turo maka two factor code ɗinka na register two factor authentication, ko kuma idan ka tashi zaka canja waya, zaka saka a wata wayar, za su ce za su turo maka code. To idan layin baya kusa, zaka iya amfani da wayannan code ɗin ka buɗe Instagram ɗinka. Za su tambaye ka menene recovery code ɗinka, sai ka saka kowanne ɗaya daga cikin nan gurin. Kun gani aka ce "If you lose your phone or can't receive a code via text message or an authentication app, you can use this code to get back into your account." Idan misali wayar ka ta ɓata, ko layin ka ya ɓata, ko kuma ba za ka iya karɓar saƙo daga layin da aka turo maka saƙon ba, to za ka iya amfani da wayannan code ɗin. To wayannan code ɗin su ne recovery code. To idan ka tashi shiga, ko da wayar ka ta ɓata ko baka karɓar saƙo, za ka yi amfani da wannan ka shiga cikin Instagram ɗin, zai baka dama. Wayannan code ɗin sai ka kwafe su, ko kuma ka ɗauki hoton su kamar yadda zan ɗauka a haka, misali haka, kamar haka. Kun ga na ɗauka, sai na ajiye a cikin wayata ko in ajiye a cikin email ɗina ko drive. To duk lokacin da na tashi shiga, in ma na batar da abin na, sai na amfani da wannan code ɗin, ko kuma lamba ta idan ta yi nesa da ni, sai na amfani da wannan code ɗin in buɗe. Kar ka raba wa kowa wannan code ɗin.
To wannan shine tsaron da ya fi kowanne a Instagram, two factor authentication. Ina fatan ku ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina kowa fatan alheri. Nagode.